Daga kan sigar da aka kawo togaciya akan abin da ya shafi magana da ake da kamar mu ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, muka ce alal istilahi ne iya ɗaukan kuma dukkanin mata. Aya ɗaya da ta yi magana akan cewa abin nan ku zo in jiya muku daɗi in sallame ku saki mai kyau, ita ce kawai zai ta bayyana mana cewa to wannan da na gidan ake magana. An lura kuma sannan koyar da mu aka yi mu ma. Idan ya zamo matarka ta ga ita kawai a fanta ma, suna wani bawan Allah a nan unguwar ko da can kuma yanzu ya bar nan, kawai ita dai a ji daɗin duniya ko ta halin yaya kawai a samo a kawo mata. To kaga in ka gaya mata gaskiya cewa to kai fa abin da take so a yi ta yi wa dole sai ka haɗa da yaƙi halal yaƙi haram. Ko da yake ma kusan yanzu rayuwa haka take. To amma dai misali shi mumini kaga zai zamo yana da taka tsantsan. Ko ka bi suwa ne ka kullum ana ba da kaza kaza, ka ce a ai wannan ba addini ake ba, ni kuma Allah nake nema. To ita dai ba dai wannan wahalar rayuwa ya ishe ta haka. Ce to in dai hutun kike so kaga sai a yi sulhu ko a je a samu zuwa ba to ba saboda halin jarabawar rayuwa. Kuma abin da take so mu yi gaskiyar magana halaka ce. Saboda haka ina ganin in dai har tana ganin akwai matsala to kan na takura mata. Kaga lahiya lau sai ka nemo irin ka mai takawa mai haƙuri wadda kan ma ta tambaye kan za a daɗe misali, balantana ta ce je ka koya yake kowane iri ne ka kawo mana mu mu danna. Alal aƙalla kenan ka gani ko. To kaga koyarwa ce ita ma da manzon Allah ya mana, tunda ba mu manta ba ai baya an gaya mana bayan an yi abubuwa ne daula ta zo abubuwa sun zo hannu suka fara cewa a canza musu kayan ɗaki da yanayin kayan sawa da abincin gida da shimfiɗa da menene. Manzo aka ce to ya gaya musu in duniya suke so su zo a sallame su, ba duniya ce aka zo tarawa ba. Wannan abun duk da aka kawo na mutane to shikenan. Sai aka ci gaba da magana da su cewa in kuma wadda ta ga Allah ta zaɓa da manzansa to Allah ya mata kyakkyawan tanadi gobe kiyama. Aka ƙara cewa ya ku matan annabi duk wadda ta zo da fahisha daga cikin ku mubayyanatin ita kuma za a linka mata azaba. Ku sani fa ba ma wai batun cewa ba duniyan ba, a'a yanzu ku ga ganin kuna tare da annabi duk wanda ba ta yi ɓanna to ita zunubin ta linki biyu ne. Ka gani ko? Duk wadda ta zo da alfasha to zunubin ta ya ninka gida biyu. Sannan Allah ya linka mata wannan zunubin ya ce mai sauƙi ne a wajensa. Ya zo ta gaba shine cewa man yaqanu min kunna lillahi ɗin nan ko wa man yaqanut a ƙa'ida na Arabiya da shi a ce wa man taqanut ko tunda da mata ake magana, sai aka yi magana da sigan mazaje. To ya aka yana cikin magana da mata aka kawo sigan mazaje. I haka Allah yake shi ba ruwansa. Za ka koya Allah Arabiya ne ko za ka koya Qur'ani Arabiya? Za ka koya Allah ƙa'idan nahawu ne da li'irabi da waye? Akwai gurare da daman gaske in dai ƙa'idan nahawun ka ce da kake ji da ita a Qur'ani, to akwai ayoyi da daman gaske ta karya ƙa'idan nahawu da li'irabin ka da tasarifi, sai an bi wasu hanyoyin za a tsamar da kai. Amma aka ce kai li'irabin wata ayar to an baka aiki. To saboda haka nan ma Allah ya yi sigar ya qanut, amma an ce daga cikin ƙari'a akwai masu karantawa wa man taqanut min kunna, an lura, amma su ma sun yi ne saboda kila ko gyaran za su yi wa Allah na Arabiya ce nan kai ko su ce annabi ya manta ko mala'ika Jibril, a hakan nan yanda kuka ji ta man ya qanut min kunna lillahi ko to shikenan. Wanda ruhin ta ya tsarkaka daga cikin ku, bari a dawo kan muzakkar din, ko shikenan an huta ko, wanda ruhin ta ya tsarkaka daga cikin ku yawwa kuma ya zama ta yi aikin ƙwarai, wata amal ina ce abin da yake za a yi mahamuli, za a yi hamlan ne ala wata amal, wa man ya qanut ai ta qanut wata amal, ko wa man ya qanut ruha ka gani ko lillahi wa rasulihi wata amal ta aikata, ai sai ruhi yayi kyau ake iya aikata ƙwarai ko. To wanda ruhin ta ya gyaru zuwa ga Allah ta aikata ƙwarai, to wannan ita ma za a ninka mata abin da ya shafi a lada linki biyu. Wa atanna laha rizqan karima, kuma za mu mata arziki na karamci. To sai aka ce kuma ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. An lura wannan kalmar ahad ɗin nan duk wanda aka faɗa to ba ana kore shi ne da kowa, wani ne tilo wanda ba irinsa. Misali an ce mana qul huwallahu ahad, ba wahid aka ce ko? Akwai misalin Allah? Yawwa, to rannan na kawo ai cewa lastunna ka ahadin ba daidai kuke da kowane mata ba. Eh, yayi daidai.
Amma ahadin ɗin wata tilo ce wadda ba irinta, kuma manzo Allah ma ya faɗa ba irinta. Sigar da aka kira qul huwallahu ahad, haka aka siffanta sai da aka rije da ita ɗin nan ahad, ita kaɗai ce. A gani ko? Kuma kaga da wannan ne ta samu mufadala cewa a cikin mazaje da yawa sun kammala. Kummala a maza da yawa, amma a mata huɗu ne. Aka ce dawa dawa, ya ce Maryam mahaifiyar Annabi Isa da Asiya binti Muzahim da kuma abin da ya shafi Khadijatul Kubra da kuma Sayyida Fatima Zahra. Yace ita kuma ita ce mafificiyar su all gaba ɗaya. An lura? To kaga kummal kenan. To ahad lastun ka ahadin minan nisa. An lura? Haka kuma can inda Allah ta'ala ya kawo mana, ko da ke ita aya zama wa kana Muhammad, menene, wa kana Muhammad aba ahadin min rijal, yawwa, aba ahadin ko, yawwa, annabi ba maman kowa ba ne daga cikin rijal, mazajen ku. Kadiyar ta faru akan Zaidu, amma ita ma malamai suna kawo ce wannan tana nuna cewa annabi bai da ɗa namiji nasa na ƙashin kansa. Aba ahadin ko da babu. To shine wasu suka tafi gyara, sai suka ce to in haka ne Hassan da Hussein ma annabi ya daina ce ayansa ne. Sai wani malami ya ce to ai ita aya ta sauka kafin su ne, kuma suna yan ƙananu ne lokacin. Kuma wannan aya gungun mazaje ne ake magana ko a lokacin da aka yi auren ita Zainab binti Jahsh, sai Imam Hassan da Hussein ai suna ƙananun yara. Aka ce rijal ba auladukum ba, makana Muhammadan aba ahadin min rijalikum, aka ce ba. Ka gani ko? To yan rigima ne suna nan da dama. Wani lokacin ana fito da haƙaƙi na alƙur'ani, to sai ga mutum ya haƙaƙe shi kuma sai ya yi rigima. An lura? To ita kuma haka take. Sha Allahu an yi arifan nasul haƙiƙa, al haƙiƙa hiya al haƙiƙa, kama ƙala Maulana Sheikh Muhammad Mahmud Turi hafizahullah. To shikenan, za mu ci gaba da wancan batun kenan. To shi ke cewa ba daidai kuke da ita ba, to ita ma ba sai mu maimaita ba. Yanzu mu sako mu ɗau ayan mu ta yau na batun wa zakurna ma yutla fi buyutikunna. Ku rinka tuntuntunin abin da ake karantar da shi a gidaddajin ku. In an ce musulmi all, yanzu ba Qur'ani akwai gidan kowa ba? Idan kuma mun mai da shi kan su matan, iya mata annabi, abin da ake saukar da wahayi sau da yawa ana saukar da annabi wahayi yana ɗakin ku, ku rinka yawan tuntuntunin abin da ake saƙon da ta gidan ku ya fara, kada na waje ya riga ku aikatawa. An lura? A abin nan shine yake cewa fi buyutikunna ko min ayatin lana, daga ayoyin Allah, wal hikima, da hikimomi. Ma'ana aka ce mana a shari'a ta abin ita ce hikima. Inna Allah kana latifan, domin shi Allah madaukakin sarki mai rangwame ne ga bayansa, kuma khabiran, maji masanin komai ne da yake faruwa a tsakankaninku. Sai ce innal muslimina, domin kun ga musulmai wanda suke musulun sallama zuwa ga Allah, an musulunta, eh, wal muslimatu, da musulma mata. Nan ma wasu suna kawo batun cewa wata ran Ummu Salama ta ce da annabi, me yasa Allah in ya tashi magana a Qur'ani sai magana da maza, ana taglibin rijala ala nisa? Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati. Aya kaga ba a ce ya ayyuhal mu'minatu ba ko? Yawwa, aka ce mana ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati. Kaga wasu yan rigimar da su ce alwala ba mata ko? Ai ba zigan maza ne akai. Sai ce ita mace ba sai ta yi alwala ba, an yarda ta kawai ta miƙe ta kabbara sallah ta inda kafa wani ya ji ya ce haka, ya suka ce a ina da mun an yi magana ne akan siga muzakkari ake kira. To kuma a shimfiɗan mu na karatun mace a musulunci, mace a wajen Allah da namiji da mace ba bambanci in ba da takawa ba. An lura? Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum, hadda batun mace da namiji din, lita'arafu inna akramakum indallahi ataqakum. In mace tafi namiji ita abbabba a wajen Allah, in namiji ya fi mace shine babba a wajen Allah, ita ta faɗi ƙasa. To ana magana mafi yawa Qur'ani da umarnin Allah da ya sai umarni da tagalibul abin da ya shafi muzakkar alal muannas. To an ce wata ran Ummu Salama ta ce me yasa Allah yake yawan yin haka? To an ce dalilin wannan magana da ta yi. Kuma kaga ai tana da dauri ta isa ko Ummu Salama ai wasu abubuwan da ya faru da daman gaske na sa Abi Abdullahi ya ta bakin ta baka ji wasu asarar inna ma yuridullahu ɗin ita ta tabbatar da cewa a ɗakin ta aka saukar da ita. An lura? Da da haka ba tare suke da wancan sauran zugan ba. An lura? To kaga ta isa. To da ta faɗa hakan shine sai Allah ta'ala ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, saboda a farantawa yawwa Ummu Salama. To shine wasu malaman sun kawo wannan ruwayar. To Allah ya ce haƙiƙa musulmi maza, shine ce man azhara al-islam, wanda ya bayyana musulunci kenan daga maza, ya ce shi musulmi ne kuma ba a kora, ba wanda zai kore shi.
Shi musulmi ne. Wal muslimati, da musulmai mata, ka gani ko? Ai man ta'allaka bil imani, ka gani ko? Ala kulli qalbi, a dukkanin abin da ya shafi wal mu'minuna, da mu'minai kuma maza. Shine ce waye mu'minuna maza? Yace man ta'allaka bil imani, wanda ya rataya da iman, min kulli qalbi, a cikin zuciyarsa. Kuma can an gaya mana ko, habbaba ilaykumul wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Da an gaya mana su waye. Yawa imanin din al-Imam Ali ne, bari mu da kaita akan Imam Ali din ko. To shine man ta'allaka bil imani, shi ake kira da abin da ya shafi mumin, ala kulli qalbihi, a zuciyarsa ot gaba ɗaya ba gefe. Wal mu'minati, da mu'minai mata su ma wanda suka yi irin wancan wannan da mazan suka yi. Wal qanitina, ay al muti'ina lillah, wa man yaqnut minkunna lillah ko. To wal qanitina, da wa'anda suke alqunuti, masu biyayya ga Allah madaukakin sarki. Wal qanitati, mata kenan su ma irin yanda na mazan ya gabata. Wasadiqina fil qawli wal amal, da masu gaskiya a faɗa da aiki, wanda suka ce labbaika ya Ali agadir, suka miƙe kuma a aikin su komai aliyawa ne su. Da kuma dukkanin kowa ma mai faɗin magana ya aikata, a gani ko? Ni almajirin malam Zakzaki ne, to in ka faɗa ka sai a gani kaulan wa fi'lan, ka gani ko? To shine. To saboda haka fil qawli wal amal, menene Allah zai bai wa'annan? Duk da yake musulunci shine matakin farko, imani na biyu, ka zo kuma qanit. Kaga ai zaka iya samun mutumin da yake ko yanzu ai yan gwagwarmaya baraza ko, zaka iya samun iri na masu bacci da daddare, kaga ba su shiga layin qaniti ne ba, amma dai mun samu mun yi imani da Imam Ali ko, to qaniti ne kenan. Ai abin da ya shafi mumini ne kenan. Wal qaniti ne shi ko muqami ne shi ma, har ƙarin abin da ya shafi abin nan ne yake da suna yawa ran ɗinka ne, ƙari ne na girma a gin. A wal qanitati, da mata al muti'ina lillah, masu biyayya ga Allah su ma fil qawli wal amal. Was sadiqati, da kuma wadda take mai gaskiya ko, a wasadiqina nan ce maza, fil qawli wal amal, was sadiqati, da masu gaskiya har wala mata, was sabirin, da masu juriya, li amrillah, ga umarnin Allah. Irin sabar din su Imam Hussein salamullahi alaihi, wannan sabar din shine shi yasa ma a laƙubansa an kawo ana ce masa sabiru. To wannan shine haƙuri, ya haƙura da duniya, ya haƙura da soyayyar mutane, ya haƙura da komai, ya miƙa komai da komai nasa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Mun ga kuma abin da ya faru gare shi, kaga shi ma muƙami ne. Zaka iya zama ƙanitu su abin nan sadiku, amma an zo wajen kwami sai ka ji mutum ya ce kai yan uwa sai muna gida. An lura? To shine abin da yake da sabiru. Sabiru nan kuma kan abubuwa ɓangarori daban-daban, a gani ko, ba shi lallai fagen kwami ba. Haƙuri da iya abin da Allah ya ce ma ya halasta a gare ka, shi ma sabur ne. Haƙuri da barin abin da Allah ya ce a bari, ko mun daɗinsa, ko mun san da kake a nan abin, shi ma sabaru ne. To kaga wannan duk ya kai ki kaga ko, lima amara Allah, ga abin da Allah ya umarci. Wasabirati, da mata masu irin wannan siffa. Wal khashi'ina, ay al khadi'ina lillah, masu kaskantar da kai, masu khushu'i ga Allah madaukakin sarki lokacin da suke yin sallah. Da ka gansu ka san cewa wannan sallah suke yi, sun nutsu, sun sami, sun tafi a Allah kawai, shine khashi'ina, ka gani ko. Wal khashi'ati, da mataye su ma wanda suka yi tafi a Allah madaukakin sarki. Wal mutasaddiqina, da masu kuma gaskatawa. Kan su ne masu gaskiya ko? To nan kuma abin nan mutasaddiqina, masu gaskatawa bima wajaba fi ma lahum, da abin da ya wajaba fi malihim, a abin da ya shafi dukiyarsu. Mutasaddiqina, akwai masu gaskatawa, kuma za mu iya cewa mutasaddiqina masu ba da sadaka, masu infaki, masu fidda zakka. An lura? To duka abin da ya shafi cikin dukiyarsu, kani ko. Wal mutasaddiqati, da mata masu fitar da zakka, abin da ya shafi dukiyarsu, ko masu gaskatawa da abin da aka gaya masa, abin da ya hau kansu a cikin dukiyarsu duk ɗaya. Wasa'imina, da masu yawan azumi. Wasa'imati, mata kenan. Kaga yawan azumi ana nufin iya azumin Ramadana kenan. Yawwa, to ka gani ko. Wal hafizina furujahum, da masu kiyaye mutuncin su, shine furuj. Furuj jam'in farj. Kaga ana kiran da faraj wanda muke cewa Imam Mahdi ajalillah ta'ala farajahu, kaga shi ana cewa faraj da ra ana mata fata. Shi kuma farji ana wa ra abin da ya shafi ɗauri ne, farji. To shi ana nufin matucin mata ko Mazakutan maza duk ana kiransa da farj. Shine wal hafizina furujahum, da wanda suka kiyaye mutuntakarsu a abin nan maza kenan, kuma wal hafizati, da mata su ma waɗanda suka kiyaye abin da ya shafi mutuntaka su, ma'ana mutum bai zina, namiji wanda ba sa zina maza da wanda ba sa zina mata, suka kiyaye ga iya matansu na aure ko mazansu na aure. Sai me? Abin nan anil harami, ga barin haram. Wal hafizati shine dai mata kenan. Wal zakirina Allah kathira, da masu yawan ambatan Allah ko masu yawan tuno Allah a komai, shine kathira. Zakirina Allah kathiran fi salati, su ne wa'anda tunanin Allah su ya fi tunanin harkokinsu na duniya a cikin sallah. Ka san ajizanci da ake ciki, musamman yanzu a tsadan man nan da tashin kayan masarufi. Ta yawa mutum ya kabbara sallah sai ya shiga lissafin cewa to yanzu kuɗi na ko saura nawa, ko lita nawa ma zai sha min yau, in direba ne a mota, in ɗan adaidaita ne gaba ni, ko lita nawa ma yanzu ya saura a man nan, mai na ko zai yi na aiki muni yau. Iblis dai zai iya jeho ma. To zakirina Allah kasiran, irin wannan kokowa suke da irin waɗannan abubuwan a cikin sallah. In abin ya zo wofi ma zai kaɗar da shi, ya dawo ya koma wajen Allah ya tai. Wani lokacin har ya ci nasara, kaga in har ya gama sallarsa bai tuna komai ba in ba kabari ba. Da ganin cewa yanzu in ya gama wannan sallah abin ya mutu, ita kaɗai ta wadatar da shi, ko yaya take wannan sallar tasa a wajensa, yawwa, ko a wajen Allah. To kaga in mutum ya sa'a yana irin wannan. Wani malamin mu da yake yawan cewa in ka tashi sallah kan ka fara ka gina kabari a gaban ka tukuna, ma'ana kai halarto kabari gashi a gaban ka, naka ne an gina, in ka gama saka kaza a ciki, yawwa. To ka kallon wannan kabarin kila ya rufe ma da duman da take gaban ka ma mai zane, balle ka shiga ƙirga kala wannan nawa ne a wannan da duman. Ka san shedan kalolin da duman nan nawa ne ana sallah ba. Yasa aka hana jikin bangon masallaci na gaba ko rubutu ko aya ce ba a so a rubuta mana ne a gaba inda wajen alƙibla ne. Me yasa zaka cikin tarbiyya na albaita aka hana masa hoto a gaban mu? Kaga ɓangare biyu, na farko ka iya ganin kalan nawa ce a jikin hoton, me aka rubuta, kila sai ka karanta kaka kawai ba da baka tashi karanta ba, sai ka kabbara sallah, Allah sarki nan duk shahidi ne, shahiduwa ne, shahidi, ka dinga ta karanta sunan su kuma kai ba sallah ba kai. To kaga in ba a sa hoton a gaban gaba ka tsaya lissafa shahiduwa ne da shahiduwa ne, kaga duk ba wannan ko bai taso ba. To zakiri na laha kasira wannan bai in ma ya zo sai su kaɗar da shi. Wata rana wani bawan Allah ya taɓa sallah da wani ɗan uwa a masallacin Magini, aka gama sallah, ji dalla malam ka rinka Daidaita Sahu, irin masu makale kafafun nan ne, shi kuma bai raba kafarsa ba jikin tasa, ashe ya ƙyale shi. Kila ma shi har ya gama sallah shi kuma zakiri na rijili kasira ne, mai tunanin kafafu ne. Ana gamawa ko ya ci dan wannan malam ka rinka daidaita wato ainihin sahu. Ya ce ban daidaita ba, kafa ka ba ta taɓa ta wace, yi haƙuri, ban sani ba, zuciya ce can nake fama da ita na kaucewa, ni ba ma san kafa ba, kai ashe kana kallon kafa ma, yi haƙuri, ni zuciya ce nake ta fama da ita. Sai kuma ya yi turus, ya ce zuciya ce nake ta kokowa da ita, ba na ta kafar, ana ta kaiwa yake ta kaya, ko baka lura ba, ya ce kai amma kai haƙuri, kai da ta taɓa ka laifinta ne nan ne, tunda na kabbara da zuciya muke kokowa ba da kafa ba. Sai kuma ya yi to ga to shi ma ko ba kafar na ya zai yaushe zai kare tunaninsa a kallon ƙafafu. To kaga kuma ƙafafun nan ma duka a kai aikin shaidana ne kawai. Kana da zuciya ina kai da wani haɗa kafa da wani ko wani da sauransu. Eh, to kaga wannan uwan sai mai gyara, sai ya garo kuma ina jin dai ba zai kare wani magana ba, kila daga nan ya ga wani bai haɗa ba ya ce wannan shi ma ina jin zuciya ce. To shi ne da saboda haka wa abin nan abin da Allah ke kamar wa zakirina Allah kathiran wa zakirati, da mata su masu irin wannan ɗabi'ar, ya ba sa yarda da tunane-tunane tunda yana shigowa. To me yawan tuna Allah da tunanin ya zo shi kuma sai kabar da shi, sai ya dawo da tunanin lahira. To shine ce hayya Allahu lahum maghfira. To Allah ya tanadar musu magfira. Magfira abubuwan da an baka an san an ji kanka ba ka cancanta ba, shine magfira. Shine ce ghufranan wa ajran aziman, gafara ko gafarori da kuma abin da ya shafi lada aziman mai girma fil akhirati a lahira. Wal muradu min jami'i hadhihi sifat, abin da Allah yake nufi da wannan sifofi da ya kawo min ar-rijal wan nisa, na abin da ya shafi maza, abin da ya shafi maza da mata, Allah madaukakin sarki sifofin su ne, ma'ana da maza da mata, duk wanda ya cika wannan sharadi to ga abin da Allah ta'ala ya ce ya tanadar masa, mu ce ya tanadar mana, mace ko namiji. To Allah madaukakin sarki ka dafa mana mu zamo daga cikin masu wa'annan siffofi da ka jero mana dan alfarmar Annabi Muhammadu da iyalan gidansa tsarkaka. To.
To insha Allah nan ne ƙarshen ayan mu ta yau, sai dai zuwa gobe kuma Allah ya yarda sai mu ci gaba daga inda muka yi zango. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil faraja.